Ibrahim, muna so mu tabbatar ma da cewa mu harkar Tijjaniya kana cin arzikin tsohonka, amma yanzu tun da ta zo za mu yi karan bata uwar bare da kai. Kuma mun san abin da kuka yi lokacin Ganduje yana gwamna, kuka jajibo wani mutum kuka ce shine shugaban Tijjaniya ma na duniya, kuka haɗu baki da 'yan tirjin-tirjin na garin nan. Duk shehin Tijjaniyar da yake binka, kowaye shi, mun san ba shehi ba ne, irin ka ne mara almajirai. To muna mai tabbatar maka daga Allah ba wani, wallahi daga wannan karan ba za mu ƙyale ka ba. Ka shigo layin Kano don ba layin ka bace, kuma waɗanda kuka haɗa baki da su gurɓatattu ne a Kano, kuma za mu maganin su. ‘Yan Tijjaniya malamai na gaske waɗanda kuke masu tsarki, ku min aikin gafara na shiga layin nan saboda in fitan muku da bara gurbi daga cikinku wanda kun sani daman akwai matsala tare da shi, kuma in ya isa ma ya zo a raba ya ebi Tijjaniya ya bari ya kwashi rabansa.
Honorable Musa Ungogo, ka fara batutuwa wanda a cikin wannan kadami ne gwamnatin jihar Kano ta karɓi doka wadda majalisar dokokin Kano ta yi na rushe masarautu guda huɗu da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Tun bayan wannan lokaci an ji ka shiru, yau ga ka bayyana, ba mu san da wacce kake tafi ba.
Salamu alaikum. Wato ni bana kullum na faɗa cewa bana kwai sai da zakara. Ba za a ta surutu barkatai marasa kan gado marasa hujja ba, sai lokacin da ƙadamin zance zo sai a faɗa, domin ita gaskiya ta zama wajibi a faɗe ta, kuma hakkinmu ne mu faɗa, ko mai mulki ko wanda muka gaya wa ya yarda ko ya karɓe ta ko ya yi dariya. In yi dariya, dariyarsa za ta zama kuka gaba da nadamin mai ƙin gaskiya. Abin da yake tafe da ni shine wani abin mamaki da yake bani. Akwai Ibrahim ɗan Sheikh Ɗahir Bauchi da ya kawo wa tsigaggen sarki wata tsummar alkyabba, ya ce ta babansa ce, ya ce babansa ya aiko shi. Bayan kuma ƙannansa masu karatu na ilimi wanda suke iya yin tamsiri, ba yawo ofis ofis ba, wajen masu gwamnati ba, ba sai da iyayensu suke su karɓi kuɗi ba wajen masu gwamnati. Sun zo sun haɗa khalifa waya, sun yi magana tare da khalifa sarkin Kano na biyu. Shi kuma ya tafi gidan da suka ɓalle suka shiga, suna ikirari cewa gidan mallakin sarautar Kano ne, ba gida na mallakin gwamnatin jihar Kano. Wannan batun zai zo daga baya. Ya je ya ɗauko wasu mutane a nan gari ya tsuntsunto su, je suka je wajensa har suka sa masa alkyabba. To abin da muke son mu gaya masa cewa ya tafi ya je ya yi karatu, kuma Tijjaniya biyayya ce, da biyayya da soyayya ta waɗanda suka hidimtawa wannan addini. Ba yawo gwamnati gwamnati ba kullum da a ce za a sa riga sabuwa kuma a ta yin an ta nuna an isa bayan ba a da karatu. Kuma kowa ya sani, yan Tijjaniya sun sani, Ahalari Ibrahim ba shi da ɗalibi guda ɗaya da kowa ahalari. Idan ya fito da shi zan ɗinka masa irin wannan rigunan da yake ɗinka kullum, da ke in ya samu kuɗi wata a ci bashi. Sannan Ibrahim da zai tuna tsohonsa akan wancan ƙadamin akan magana halifanci. Halifa ya faɗa, tsohonsa ya gaya mana cewa halifanci sai dai Sunusi, ‘ya'yan Sunusi ko kuwa jikokinsa. An yi wani abu da ba za a iya faɗansa yanzu a gidajen yaɗa labarai ba, cewa wani mutum a garin nan ya zazzagi halifa akan wannan abu. Daga nan ya ce shi ba zai sake zuwa gidansa ba har sai ranar da jika ko Sunusi ko jikan Sunusi ko ɗansa ya shigo gida. To in har kai ɗa ne, wani ya samu ubanka ya zaga, in dai kai ɗa ne, to ranar ya kamata ka masa ado da zagi, ba ka koma wajen kilin wanda ya yi wannan abin. Domin a cikin maganganun ka da kana ce masa tsohon sarki, yanzu ka ce khalifa sarki. To shine muke son mu gaya maka, za a yi ta ta ƙare da mu da kai.
Tsakanin Magori da Gyartai. Kuma idan ba za ka manta ba, kana faɗa ka gaya abokanka cewa kai ba ka bin gwamna ma sai mai jiniya. Akwai Isa Ibu da ya muku hidima irin hidimar da ya kamata ɗa ya yi wa ubansa. Da ya gama, ka gamu da shi a wani waje ka gaya masa cewa kai fa yanzu gwamna sai mai jiniya. Kuma kullum na gaya ma cewa duk mutumin da yake binka, duk wanda yake binka kowaye a cikin tafiyan nan, to irin ka ne mara karatu. Ita Tijjaniya biyayya ce, sai dai kuma yan tirjin tirjin da kuka haɗa baki da tsohon gwamna kuke yin abin da kuke so, amma ku jira lokaci. Ita Tijjaniya biyayya ce, ba gantali ba ce. Kuma duk shehun gaske mai tsafta yana tare da tsohonka, baya tare da kai.
Amma sanata, matsayinsa na babban ɗa ga Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, akwai aibu idan ya wakilce shi a wasu al'amura?
Ai akwai wakilci na gaske, domin daidai wajen tsigaggen sarki ya kamata ya haɗa su waya, ba ya ɗauko alkyabba ya ɗauko carbi ya bashi wa. Kuma a gidan wa wani irin kwalliya ce wannan aka ɗora alkyabba ka alkyabba mu kiya sunansa da Hausa? Ai ba sai an gaya muka ba. Kuma ina gaya muku cewa duk Tijjaniya karatu ce, sai an je an yi ilimi. Ga yara na a gidansu ƙanana sun yi karatu, sun bar shi da sa jan hula da gashi a ka da riƙe da farce zaƙo-zaƙo. Wannan shine tijjaniyarsa. To abin da nake so mu gaya masa, mu Khalifa Sunusi shi ya gaji kalifanci, shi kuma ba shi da iko ya ɗauko alkyabba don ya ga tsohonsa baya gani ya kawo ya je ya yaba ta alkyabba kan alkyabba. Ba sai an gama da Hausa ne ake nufi ba. Sannan muna mai tabbatar masa da cewa akwai mutane suka muku hidima saman shekara 30, jazzato kuke bayan su ne, kun je ma iyayensu ma sun mutu ko kula su ba sai ba kwayi. Saboda ne saboda ba ku bi layin ilimi ba. Shi ilimi a Tijjaniya wajibi ne. Kuma kullum na gaya wa mutane cewa duk wanda suka ɗauki addini don sayarwa, kamar su o'o masu faka-fakan kurmi, su je Abuja a yi musu ofis da ƙaton kai suna ta surutai, domin a kaset da laccoci suka yi karatunsu, wanda kuma daman karatunsu na yawo ne ofis ofis don su samu wani abu. To shi ne muke gaya ma littafin nan na Alƙur'ani wanda Annabi Muhammad ya kawo. Ubangiji yana faɗa cewa duk inda aka yi kaciɓus da malami wanda ya fanɗare, Allah kare yake kiransa, a wani wuri kira shi jaki. Ibrahim, muna so mu tabbatar ma da cewa mu harkar Tijjaniya kana cin arzikin tsohonka, amma yanzu tun da ta zo za mu yi karan bata uwar bare da kai. Kuma mun san abin da kuka yi lokacin Ganduje yana gwamna, kuka jajibo wani mutum kuka ce shine shugaban Tijjaniya ma na duniya, kuka haɗu baki da 'yan tirjin-tirjin na garin nan. Duk shehin Tijjaniyar da yake binka, kowaye shi, mun san ba shehi ba ne, irin ka ne mara almajirai.
Amma sanata, matsayinsa na ɗa, ko korewa kuke cewar shi ba ɗansa ba ne?
A'a, kowanne ba ma ja, amma kana haihuwar ga misali ana yi ga an yi a gidan annabawa, ga Annabi Nuhu ya haifi ɗa, me Allah ya ce a kansa? In baka bi mutumin da ya aka yi wa tsohonka ga inda ya ce halifancin na yake, kai ka fanɗare kake yawo da shi, kana kiran ma tsohon sarki da kake gaya masa. To a cikin maganarka da ka je can makabarta ka ce khalifa sarki.
Na ne makabarta?
Ya san inda ya je, ai nan ne makabarta, ya san makabartar da ya je. To muna mai tabbatar maka daga Allah ba wani, wallahi daga wannan karan ba za mu ƙyale ka ba. Ka shigo layin Kano don ba layin ka bace, kuma waɗanda kuka haɗa baki da su gurɓatattu ne a Kano, kuma za mu maganin su. ‘Yan Tijjaniya malamai na gaske waɗanda kuke masu tsarki, ku min aikin gafara na shiga layin nan saboda in fitan muku da bara gurbi daga cikinku wanda kun sani daman akwai matsala tare da shi. Kuma in ya isa ma ya zo a raba ya ebi Tijjaniya ya bari ya kwashi rabansa, amma akwai wani lokaci yana zuwa, ku yi haƙuri, saura ƙiris mun kusa ƙare shi.
Kuma na mai tabbatar muku da cewa ai ba wani abin mamaki ba ne a gidaje irin wannan da an sami irin su wowo. Wowo ba wani abu ne, kowa san shi kai tamsirinsa, kuma akwai lokacin tamsiri shi kansa Shehi Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya same mu wata rana da la'asar sakaliya a gidan ɗan masani, ya yi wasu maganganu masu ratsa jiki, daga ni sai shi sai marigayi ɗan masanin Kano. Amma akwai lokacin tamsiri za mu yi, akwai kuma wanda yake za mu kawo shi a hujja domin za mu ajiye shi a rikodin. Na tabbatar lokacin yaƙi yanzu ya yi, kuma ina mai tabbatar masa cewa ya jira mu.